Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 30. In zan samu sun fi duk wani abu na ƙawa ko na daɗi da za ka ba ni. Ya shiru yana maimaita zantukan. Sai kurum na ji kira. Na ɗaga tare da yin sallama, ƙasa yanda ko wani na kusa da ni ba za ya ji ba. Ya amsa min sallama shi ma cikin wani sauti mai nuna cewa muryata ta ratsa shi ya ce, "Hafsa." Cikin wani irin sauti ya kira ni. Har yatsana na ji ni ma na ce, "Sadiq." Ya ci gaba. Ni so na ke kaɗai yake naci, kuma zan kula da ke, wannan kawai kike so? Na saki ajiyar zuciya, wannan kawai shi ne burina. Na gode, ya ce, ni ma na gode. Ki yi bacci mai daɗi tare da yin mafarkina. Na ce, kullum cikin yin mafarkinka nake, ina son ka sosai. Na kashe wayar don jin nauyin furucina. Na ɗauki filo na rungume na lumshe ido ina tuno fuskar shi. Shi ma a nashi gefen ma filon ya manna a ƙirji yana jin daɗi. Nan take kuma sai wata zuciyar ta ce masa, yanzu kai saboda yarinyar da ta tabbatar maka da cewa ita karuwa ce kake wannan? Nan take kuma sai ya saki tsaki tare da yin jifa da filon. Zuciyar shi ta ci gaba da wassafo mishi cewa, ba wani son da take maka, wanda take so shi ɗaya ne, tunda har ta ba shi kanta ƙila ma da zai dawo yanzu da ta nemi ka bar ta ta koma gurin shi. Take yanayin farin cikinsa ya rasa. Lokuta da dama wannan tunanin ke sa shi jin haushin Hafsa. A zatona zai shigo da wuri, don haka na shirya masa abin kari. Sai ga saƙon shi ya shigo, "Madam ki yi haƙuri. Ƙila ki zaci zan shigo, zan duba ma Dada wasu daga cikin supermarket ɗinta. Idan mun gama da wuri zan zo da wuri. In ba mu gama ba ki dubi hanyata da rana. Ina fata kina cikin ƙoshin lafiya." Lallai Abubakar zai cika alƙawarinsa na kula da ni? To ni ma insha Allah zan kula da shi. Na ba shi amsa da cewa lafiya lau Hayati rayuwata. Allah ya sa ka gama abubuwan da za ka yi lafiya, ya kawo min kai cikin kwanciyar hankali. Duk da cewa har Abubakar ya bar Kano babu wata mu'amala ta auratayya da ta haɗa mu, ban damu ba saboda ya nuna kulawarsa gare ni. Ya ba ni kuɗi ya canza min waya zuwa BB, ya ƙara min abinci. Haka nan ko da ya tafi yakan kira ni sau uku a kullum. Ni ma kullum nake kiran mahaifan shi da safe in gaishe su. Haka nan Lamiɗo da matan shi kullum sai na kira su. Cikin girmamawa na gaishe su har muka kammala jarabawa. Lokacin ya yi tafiya zuwa Indiya a kan harkokinsa. Na ce mishi tun da muna hutu har da Shaddad ina son in je Kaduna da Funtuwa da Malumfashi. Ya ce shi kam bai yarda in je Kaduna ba, amma in je Funtuwa gurin Inna in kwana 2, Malumfashi kwana 2, Sagir zai sa ni jirgi in wuce Yola. Na ce masa to na gode don na lura ba ya son gayya. Washegari Sagir ya zo ya ba ni kuɗi 30,000 wai in yi tsaraba in ji mijina. Na yi godiya shi ma na tura masa da saƙon godiya sannan na ce ko zan iya zuwa kasuwa mu yo masa tsaraba. Ya ce ki je amma ga sharuɗɗana. Ki saka ƙaton hijabi sannan ki kausasa murya yayin cinikayya da maza. Dariya sosai na yi sannan na tura masa cewa zan kiyaye insha Allahu. Innarmu ta yi murna sosai da ganina. Mun yi hira sosai mijinta da 'ya'yan shi ma sun nuna jin daɗinsu da zuwana tamkar sun san ni. Na ba ta tsarabar ta, kwana na 2 na wuce Malumfashi. Daga can na dawo Kano. Sagir da Rahama suka sa ni a jirgi sai Yola. Hashim ne na samu yana jira na ni da Shaddad. Masu aiki ne suka taya ni gyaran sashin. Daga nan na fitar ma da 'yan gida tsarabar su washegari da muka yi waya na ce masa zan je gidan su Dada. Su ma na kai musu tsarabar su sabulai, turaruka da 'yan kunnaye. Ummi kuma na sai mata wata doguwar riga mai kyau. Ta yi ta tsalle tana rungume ni. Ruƙayya kam sai fushi da harare-hararen. Ban so jikina ba na amshi Dada da girki. Dama ita da Ruƙayya ne, da ƙyar ta bar ni. Dama ita da Ruƙayya ne suke yi. Ruƙayya na ganin Dada ta fita ita ma sai ta bi ta ta ce, koma mana ku gama. Ta ce to. Da ta dawo sai ta samu guri ta yi zamanta tana latse-latsen wayarta. Ummi ta shigo, anti yaronki ya yi bacci. Na ce to. Ta ga ina yanka albasa ta amsa, shinkafa ce fara da miya. Kuma ba mai yawa ba ce tunda ba su da yawa a gidan. Nan da nan muka kammala. Lallai girki hannu ne ba cika kayan miya ba ne. To duk abin da suke sawa suka ba ni, amma sai ga shi suna ta santi. Illa Ruƙayya da ta ƙi ci wai ita sai dai ta dafa indomi. Dada kuma ta ce ba ta isa ba. Na kai har bayan la'asar sannan na shirya muka koma. Dada da Abba suna ta shi min albarka. Ai hutun nan na saki jiki cikin dangin mijina, don jan su nake jikina. Na kuma saki hannuna, kyauta tana sa dangin miji su so ka. Wata rana matar wani wansu ta haihu, ya kira ni na faɗa mishi. Ya ce duk abin da ya faru nan cikin danginsa to in je.
Ummi ce ta zo muka je barka. Ranar suna ma ita ce ta zo kafin na shirya na ba ta kuɗi a siyo min kayan bebi, na haɗa da turmin zani na shirya muka je. Mai jego tana ta godiya, duk wanda ya zo sai a ce ga kayan barka da amaryar Hamma ta bata, sai godiya ake min. Can muna shirin tafiya sai ga Fadima ta shigo cikin isa da jin kai. Da muka haɗa ido sai na faɗaɗa fara'ata duk da cewa gabana ya faɗi, ita ma nata gaban ya faɗi. In an yi la'akari da yadda nan da nan ta canza, ta zauna can kusa da 'yan uwansu. Duk da haka na bi ta na gaishe ta. Da ƙyar ta amsa ba tare da ta kalle ni ba kuma ciki-ciki. Sai yatsuna take tana harare-harare. Ni dai sai ma na miƙe na musu sallama na fita na kira Ummi muka tafi. Duk wata kulawa Abubakar yana bani. Ko da ya dawo gidana ya sauka. Gadona ne kurum baya kwana, ni kuma ban taɓa nuna mishi ba, duk da cewa hakan yana damuna. Hutuna ya ƙare ya maida ni Kano. Ya siya min gado da sauran abubuwan buƙata ya kuma yi min alƙawarin cewa in ya zo za ya dinga koya min mota saboda ya saya min don zuwa makaranta. Duk da cewa karatun nawa ƙarashe ne, kowa ya gan ni sai ya ce na yi kyau. Wata rana Umar ya kira ni ya ce jikin Baba ya tashi, yanzu haka suna asibitin Dutse. A ruɗe na kira Abubakar a waya ya ce in jira shi ya zo gobe mu je. Sai na sa masa kuka tare da cewa ya haƙuri in je yau. Ina ta roƙon shi ya ce shi dama ba ya son motar haya ne, amma in tafi in kuma kula da kaina tare da Shaddad muka tafi. Baba yana jin jiki na yi ta kuka. Su Baba suna ta bani haƙuri, wai ai jikin ma da sauƙi. Washegari Abubakar ya iso. Nan take ya kira likitan su don suna da asibiti nan Kaduna. Cikin awa guda aka canza masa asibiti. Masha Allah, zuwa washegari jiki ya yi kyau. Abubakar ya zube min kuɗi masu dama sannan ya tafi. Baba da su Baba sai godiya. Na zo na zauna ina tunanin da me zan saka ma Abubakar abubuwan da yake min. Ga shi ya ƙi ya bani dama in nuna masa irin ɗimbin son da nake masa. Na fito daga asibitin ina riƙe da hannun Shaddad muna jiran mashin don zuwa gidan Umar. Wata ɗirkekiyar mota ta tsaya gabana. Nan da nan na haɗa rai tare da cewa 'yan iskan mutane ba dama su ga mutum su ƙyale. Ƙofofin motar suka buɗe a lokaci guda sai kawai na ga Manir. Nan take wani irin ɓacin rai ya ziyarce ni. Ya ce, "Su Hafsi manya." Na ce cikin ihu, "Kai kai kai malam, kada ka ƙara kiran sunana." Na ja hannun Shaddad muka yi gaba ya biyo ni. "Ki tsaya, ina so ne mu yi maganar ɗana yarona." Cik na tsaya tare da yi mishi wani mugun kallo. "Ba ka da ɗa a gurina, ka fita hanyata in ko ba haka ba za ka haɗu da nadama." Na tare ɗan mashin muka hau ba tare da an faɗa masa inda zan je ba. Dare muna gidan su Baba sai ga shi da mom ɗinsa da dadinsa. Muna cin abinci da Sakina ita ma ta zo tana jiran mijinta zai zo ya ɗauke ta da mashin. Raina ya ɓaci. Suka gaisa da mutan gidan, Mom ta ce, "Don Allah Hafsa nake nema." Na ce, "Ga ni." Sakina ta ba ta kujera. Ta ƙure wa Shaddad ido, da ƙyar na amsa gaisuwar da take min. Ta ce, "Ikon Allah, lallai wannan yaron Manir ne. Kamannin har ya ɓaci." Ta dube ni, "'Yar nan na zo ne mu daidaita. Wannan yaron dai jikana ne." Cikin ɗaga murya na ce, "Ɗana ba jikanki ba ne." Na fasa kuka nan mutanen gida suka taru na ce, "Ki fitar mana daga gida." Na ɗaga waya na kira Yaya Umar sai ga shi ban taɓa ganin faɗansa ba irin na ranar. Ya ce sun san ɗansu ne can da ba su zo ba sai yanzu. Nan fa ita ma Mum ta shiga masifa har waje. Munir wai shi sai ya shigo gidanmu ya ɗauki ɗansa. Umar ya ce shigo mu rusa maka kai ɗan iska mara kunya. Kai ranar na ga tashin hankali. Shi kanshi Shaddad ɗin ma kuka yake yi, ganin ina yi. Na kira Abubakar ina kuka na faɗa masa cewa sun zo wai za su ɗauke Shaddad. Ya ce za su yi me to kan me? Na ce ni ma ban sani ba. Ya yi shiru can ya ce zan shigo gobe. Washegari ko asibiti na kasa zuwa sai kusan 12 Abubakar ya iso. Lokacin ko Munir suna waje tare da Umar. Wai ko a ba su yaro ko su kai ƙara kotu, kuma su ɗauki lauya. Abubakar ya kalli Munir tsaf, nan take ya ji ya tsane shi. Ko shakka babu wannan shi ne baban Shaddad. Ya ce kan wane dalili kake son a baka yaro? Ya yi mishi wani duba sannan kai tsaye ya ce ɗana ne. Abubakar ya ce ka taɓa aurenta ne? Ya ce ai kowa ya san cewa budurwata ce a da. Ran Abubakar ya sake ɓaci ya ce don kawai tana budurwarka a da yanzu sai ka je ka ce ɗanta naka ne? Ya ce ita ta san komai ai. Umar ya ce to sai dai in ku kuka kai ƙararmu, amma babu wanda zai ba ku yaro. Abubakar ya ce ina Hafsat ɗin? Umar ya ce tana ciki. Ya shiga gidan ranshi a ɓace ya same ni ɗakin Baba. Cikin fushi ya ce wannan kaɗan kika gani, kin zaɓi son zuciyarki kin bar tafarkin Allah. Dole ki ga kaico, sai ma wani ya sake zuwa ya ce shi ma ɗansa ne, tunda kin zama bola mai ɗibar sharar kowa. Ba ki san adadin mazan da kika bi ba a rayuwarki.
Na miƙe tare da fashewa da kuka ta ce, sam ni babu wani namiji da na taɓa bi a rayuwata. Ko shi ma fyaɗe ya man, ai shi ya sani. Ya ce, to da bakinki kika sanar da ni cewa ke karuwa ce kuma a yawonki ne na karuwanci kika yi ciki, ko ba haka kika ce ba? Na ce ni fa na faɗi haka ne saboda kawai saboda ina son ka bar ni. Ya ce ke dai kika sani. Wanda bai ji maganar iyayen shi ba ai dole ne ya yi nadama. In ko ba haka ba, ba ni ba da aure na za a je kotu, sai ki tattara ɗansu ki ba su. Na zuba gwiwa biyu a gaban shi tare da riƙe ƙafafuwan shi na ce don Allah ka taimake ni. In na ba shi yaro na ya cuce ni ya tozarta ni a baya. Abubakar, zan yarda in ka rabu da ni saboda ya zama ajalina a kan in ba da yarona. Ya fita fu a fusace. Kamar minti 15 ya dawo ya ɗauki Shaddad ya fito. Na bi shi da gudu har gurin motar Yaya Umar na ce ina za ku da shi? Yaya Umar bai tanka ni ba sai Abubakar da ya ce cikin fushi koma ciki ki jira. Duk ranar da kika koyi magana sai ki kira wayata. Yaron kuma zan kai shi gurin uban shi in ya so ki je ki ɗauko shi. Umar ya ja mota suka tafi. Kai tsaye Kano suka nufa gidan Rahama suka kai shi. Sannan Umar ya dawo ni ko ina nan sai kuka nake. Mutane suna ba ni haƙuri wasu na cewa in yi haƙuri mana na ma huta. Lokacin da abin ya faru Baba ta je gurin Baba a asibiti, da ta dawo kuma sai ta same ni cikin kuka da tashin hankali. Na ce Umar da Abubakar mijina sun ɗauki Shaddad sun kai ma Manir. Baba ta ce ki yi haƙuri, ki kuma gode ma Allah, daman wannan wata mafita ce ya baki. Kin san hatsarin ba yanzu ba ne, sai nan gaba yaro ya yi girma. Sai ya tsare ki ina baban shi, me za ki ce mashi? Don haka ki yi haƙuri, wannan ma wanke ki ne Allah ya yi. Na nisa, ni kam Baba ba zan fa yarda ba, ni kaɗai na san halin da na shiga tun daga lokacin da Manir ya yi min fyaɗe har zuwa yanzu. In na ba shi yarona ya ci bilis. Ta ce to me za ki yi? Kina ganin kin fi su tunani ne? Kada ki manta mijinki ne fa da wanki. Na haɗa kai da gwiwa ina kuka ta ce ba na son ki sake yin wani abu da za a ce ba ki kyauta ba, ko 'yan uwanki su yi fushi da ke. Yanzu yaya zan yi? Na katse ta. Ta ce ki natsu ki bi su duk yadda suke so. Na ce shi kenan. Na kira innarmu na faɗa mata komai game da abin da ke faruwa har zuwa abin da Baba ta ce. Innarmu ta ce ki kwantar da hankalinki, shawarar da babarki ta ba da ita ce ya kamata ki bi. Sannan ki tuna cewa mahaifinki yana kwance a gadon asibiti. Kada ki ƙara masa wata damuwar. Na ce to shi kenan, na haƙura. Da dare kuma wurin ƙarfe 9 na kira Rahama. Ashe lokacin suna tare da su Abubakar, Shaddad kuwa ya yi barci. Ta ce ga ta ta kira. Ya ce kada ki nuna mata cewa mun zo. Bayan mun gaisa ta ce ya jikin Baba? Na ce da sauƙi sosai. Ta ce yaya na ji muryarki wata iri? Na ce sai kuka. Ta ce lafiya? Na ce Munir yana son kashe ni da raina. Kin san yanzu ya kunna min wuta wai in ba shi ɗan shi. Su kuma Umar da Abubakar ɗina suka ɗauke shi suka kai shi. Ta ce to yanzu yaya za ki yi? Na ce Rahama ba ni da abin yi da ya wuce addu'a in zura musu ido. Ta ce hakan in kika yi shi ne abin da ya fi dacewa. Na ce uhum. Wai Abubakar har da cewa ban iya magana ba, wai in zauna a gida in na koyi magana in kira shi a waya. Wai da gaske ne Rahama don Allah ban iya magana ba? Ta ce to ƙila shi ne kika sakar ma magana son ranki. Na ce Rahama zan iya rantse miki cewa ban taɓa sa'insa da shi ba tun da na aure shi. Ta ce to ki lallaɓa shi sai ya faɗa miki maganar da kika faɗa masa mara daɗi. Na sauke ajiyar zuciya shi kenan na gode. Na koma na kwanta. Bayan na yanke ma kaina hukuncin cewa ba zan kira wayar shi ba har sai lokacin da ya neme ni. Sam daren ban rintsa ba. Washegari jikin Baba ya yi sauƙi. Aka sallamo shi ya dawo. Can kusan ƙarfe 4 aka yi sallama. Mun zata masu duba Baba ne ashe wai ƙara iyayen Manir suka kai kotu. Turƙa shi. Sai lokacin Baba ya ji komai. Na kira Yaya Umar na ce to ga shi sun yi ƙarar mu. To ta me bayan kun ba su ɗansu? Ya Umar ya ce ƙara kuma? Na ce ƙwarai kuwa. Ga magatakardar babban kotu ya zo. Ya ce ina zuwa, ya kira Abubakar lokacin ya koma Yola. Bai ko huta ba don saukar shi kenan. Ya ce to yanzu ranar yaushe ne shiga kotu? Umar ya ce Monday. Abubakar ya ce to zan zo jibi da lauyana. Umar ne ya faɗa wa innarmu komai ita ma ta ce tana zuwa. Ina wanka na jiyo muryar Abubakar suna gaisawa da mutan gida. Sannan ya shiga gurin babanmu. Na tashi na ɗan kintsa jikina ya ce ya shigo suka gaisa da Baba. Sannan ya koma gurin Baba suna tattauna batun rikicin. Na shigo na zauna na gaida shi ba tare da na dube shi ba. Ya amsa sannan ya tambayi jikin Baba na ce ya ji sauƙi. Daga nan ya ce to na zo da lauya za mu kwana nan tunda an ce gobe ne shari'ar ko? Na ce in. Ya ce ki shirya yanzu mu je ya yi miki tambayoyi.
Ya dubi Baba ya ce, "Baba, a yi mata faɗa ta faɗa mishi gaskiya. Daman da ita ce za a yanke miki duk wani hukunci." Baba ya ce, "Ƙwarai kuwa, in kin faɗi gaskiya to kin hutar da kanki, kin hutar da kowa." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.